أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiya ta jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abubuwan da muke, za a kira mu daga ƙarfe wato 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma a lambar MTN. Lambar Zain za a kira tun daga ƙarfe 9 na safe har ƙarfe 9 na dare insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, da yafe mana laifukanmu, ya sa albarka a cikin rayuwarmu. Abubuwan da muke yi wanda na gargari ne, Allah shi karɓa mana su, Allah shi karɓa mana su. Abubuwan da muka yi don kuskure ko gajiyawa ko wato tuntuɓe, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Ya zama wajibi in yi jawabi akan wasu fa'idoji da na ba da guda biyu. Na maimaita wato fa'ida ta biyu, yanzu zan maimaita fa'ida ta farkon. Akwai fa'ida da muka ba da wadda mutane dubbai ba mu san iyakansu ba da suka yi amfani da wannan fa'ida, kuma alhamdulillah, alhamdulillah, sakamakon da ake kiranmu ake gaya mana sai dai mu ce masha Allah. To amma saboda yanayin yadda bidiyon ya shiga cikin al'umma, kamar yadda nake bayani, wani zai yi downloading din bidiyo, to zai yanke daidai inda aka yi bayani, to sauran bayanin ba za a ji abin da aka faɗa ba. Wani kuma zai ɗauka ne ya sa a status ɗin shi, ba lallai a ji duk abin da aka faɗa ba. Wani dai zai sa a Facebook, wani dai zai tura a WhatsApp, ga sunan dai Twitter. To yanayin yadda na ji tambayoyi sun yi yawa akan waɗannan matsaloli shine zan yi bayani a kansu a taƙaice. Matsalar namijin goro da lemun tsami da zuma. Namijin goro, lemun tsami da zuma, wanda muka ba da shi zai kai wajen wata 5 ko wani abu makamancin haka. Fa'ida ce ta maza zalla kamar yadda na yi bayani. Takan ƙara ma mutum kuzari in yana da ciwon suga, in yana da ciwon hawan jini, in yana da ciwon da sanyi, in yana da matsalar basir, duk bai da matsala zai iya amfani da wannan. Sinadarin da ke cikin namijin goro zai baka kariya ta ɓangaren abin da ya shafi olsa. Abin da nake so a gane, don mafi yawa zaka ji sun ce to ai suna da olsa ba kuma lemun tsami. To sinadarin da ke cikin namijin goro, in Allah da zai kare ka daga matsalar wato zaƙin lemun tsami, don tsami zaƙi ne. Sinadarin da ke cikin lemun tsami da namijin goro zai baka kariya ga mai ciwon suga idan yi amfani da zuma. Ina fata an fahimce ni. Sinadaran da ke cikin lemun tsami da namijin goro za su rage ma zuma zaƙin ƙarfin da zai sa ya cutar da mai ciwon suga. Wannan su ne bayanan da nake so a lura da su da kyau. Shi mai olsa, tsami, wato olsa ba ta son tsami. To sinadarin da ke cikin zuma da namijin goro, insha Allahu rabbi za su baka kariya, tsamin ba zai yi tasiri ga matsalar olsa da kake da ita ba. Kamar yadda mai diabetes, wato don yana an hana shi shan zaƙi, to sinadaran da ke cikin lemun tsami da namijin goro ba za su bar zuma zaƙinta ya tasiri ga wanda yake da ciwon diabetes suga ba. Ina fata an fahimce ni. Sannan yadda na ce a yi amfani da shi, Namijin goro za a samu ƙwara huɗu, ko a gugurza shi ya zama gari, ko a daddaka shi ya zama gari, duk yadda aka yi. Ƙwara huɗu, a daddaka shi ƙwara huɗu. Ina ƙara maimaitawa ne saboda ku riƙa jin abubuwan da ake faɗa. Sai ka samu ruwa na ɗumi, kamar ruwan ɗumi haka, kamar wanda za a sha shayi da shi, ba mai zafi cancan ba, a cikin kofinka, kowane irin kofi, amma ba babba ba can. Inda za a samu kofi kamar wannan zai wadatar, cikin kamar wannan kofin. Sai ka ɗibi wannan garin namijin goro da ka daddaka, sai ka zuba a cikin ruwan. In ka zuba, za ka jujjuya shi, ka jujjuya shi, ka jujjuya shi, ka ɗan bashi 'yan mintuna, sai ka tace ruwan. Idan ka tace ruwan, sai ka ɗauko lemun tsami ƙwara ɗaya, ƙwara ɗaya ƙarami, sai ka yanka, sai ka matse a ciki. Sai ka ɗauko zuma cokali ɗaya babba ko cokali ɗaya da rabi ko cokali biyu, duk za ka iya sawa, zaɓin ka ne. Sai ka zuba, sai ka juya, sai ka sha. So ka ci gaba da shan wannan tsawon sati 2, kwana 14, a ga me zai faru a cikin gida. To duk mutumin da ya wannan haɗin na sati 2 ya ji babu wani canji a ɓangaren abin da ya shafi ƙarfin shi da kuzarin shi, to lallai yana da wasu cututtuka wanda suka riga suka ci ƙarfin jijiyoyin jikin shi, wanda waɗannan cututtuka suna da buƙatar matuƙa gaya a sha musu magani a rabu da wannan cututtuka. Akwai wanda ya wannan haɗin kwana 2 ya samu abin da yake so. Akwai wanda ya wannan haɗin ran da ya sha ya san lallai ya sha magani. Gashi dai abubuwa ne masu sauƙi. Ina fatan bayanan sun ɗan fito fili saboda masu tambaya da kuma wanda ake ɗan yayyanke bidiyon ana tura musu. Ina fatan za a ci gaba da bibiyan mu, ana mana addu'o'i. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya warkar da mu. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.